Kafin ku ji abubuwa da muke tafi da su, ga Aisha da kanan labarai.
Shugaba Joe Biden ya sha alwashin ci gaba da neman takarar zaɓe a daidai sa'ad da ake samun fargaba tsakanin wasu 'yan Democrats a game da takarar shi. Isra'ila ta kai wasu hare-hare a kudancin Lebanon bayan wani harin rokar Hezbollah. Sama da shugabannin ƙasashen kawancen NATO 30 ne ake sa ran za su halarci taron ƙungiyar kawancen tsaron na 75 wanda zai gudana a birnin Washington.
Kanan labaran kenan. A cikin shirin za ku ji cewa ma'aikatar kwastam ta Najeriya ta kama tarin makamai na biliyoyin naira a Legas.
Irin waɗannan makamai da ake kamawa ana shigo da su yana ƙara fito da gazawan gwamnati ne, musamman ta fannin tsaro. Wannan yana ƙara nuna cewa ƙasar nan cike take da matsala.
Bayan haka, hukumar yaƙi da shan miyagun ƙwayoyin shiyar jihar Kano ta shawarci majalisar jihar da ta kafa dokar da za ta tilasta gwajin shan ƙwayoyi kafin ƙulla aure.
Wannan kuduri, ko in ce shawara mai kyau ce. Na farko, matsalar gane wanda yake shan ƙwayoyi da kuma kare wanda baya sha.
Kamar kowace rana Alhamis, yau ma muna tafi da shirin Lafiya Uwar Jiki na Hawa Umar, wanda shirin a wannan mako ya ci gaba da tattaunawa akan cutar kwalara da ke ci gaba da addabar mutane a Najeriya. Muna kuma ɗauke da sakonnin kuma sauraro da ku aiko mana ta hanyar imel, amma yanzu sai a gyara zama a sha kashin farko na labaran duniya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an wuni lafiya. Ga labaran duniya. Yau 4 ga watan Yuni babban ranar shagali ce a Amurka. An yi kiyasin cewa yawan matafiya zai ragu a sa'ad da mutane suke shirin fita wuraren shaƙatawa, fareti da gudanar da wasannin wutar tarsatsi. Ana kuma shirya wasu bukukuwa na musamman. A can yankin gabas a jihar Maine, ana shirya gasar tseren jirgin ruwa da ake ayyana shi da Lobster Boat Race a gabar teku. A Philadelphia kuma, zuriyar mutanen da suka rattaba hannu a yarjejeniyar samun 'yancin kai za su kada kararrawar 'yanci, wato Liberty Bell. A California kuma ana gasar nuna ƙarfi, sannan kuma ana gasar cin burodi mai ama a tsakiya, wato hot dogs, a tsibirin Coney a New York. Shugaban Amurka Joe Biden jiya Laraba ya sha alwashin zai ci gaba da takararsa ta neman tazarci a wa'adi na biyu, yayin da yake kore shakku da ake daɗa samu a kan shi sakamakon rashin ƙoƙarinsa a muhawarar farko da ya yi da Donald Trump, abin da ya sa wasu suke kiran da ya janye daga takarar a zaɓen ranar 5 ga watan Nuwamban bana. "Ina nan cikin wannan takara, ni ne jagoran jam'iyyar Democrat, babu wanda zai ture ni," Biden ya faɗa wa ma'aikatansa bisa bayanan wani hadimin shi akan al'amuran yaƙin neman zaɓe. Biden da mataimakiyarsa Kamala Harris sun yi ziyarar bazata da suka bayyana a gaban kwamitin jam'iyyar Democrats na ƙasa, inda suka yi amfani da wannan dama suka jaddada wa mambobin kwamitin a game da irin abubuwa masu muhimmanci a game da zaɓen na wannan shekarar ta 2024. Dakarun Isra'ila da mayaƙan ƙungiyar Hezbollah a Lebanon sun yi ta musayar hare-haren sama a kan iyaka yau Alhamis, a hare-haren bayan nan da aka fara cikin watanni, wanda yake daɗa haifar da tsoron yaƙin Isra'ila da Hamas a zirin Gaza ya bazu a yankin. To, ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
An jima kaɗan Aisha za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma kafin nan. Hukumar kwastam ta kama tarin ƙarin wato makamai na biliyoyin naira a tashar jiragen sama na Murtala da ke Legas. Kasa da mako guda bayan kama makamai masu yawan gaske a tashar jiragen ruwa na Fatakwal a jihar Rivers. Wakilinmu a Lagos, Babangida Jibrin, ya aiko mana da ƙarin bayani.
Babban kwantrola na hukumar ta kwastan, Mr. Bashir Adewale Adeniyi, shine ya sanar da hakan ga manema labarai a Lagos a lokacin da yake bayyana haramtattun kayayyakin da aka shigo da su ta tashar sauka da tashin jiragen sama na Murtala Muhammad da ke Lagos.
This case with this container of reference, the 40-footer Which originated from Turkey.
Haramtattun kayayyakin da hukumar ta kwastan ta ƙwace sun hada da bindigogi da jirage masu sarrafa kansu, wato drone, da uniform uniform da oba oba da dai sauran ƙananan makamai da aka haramta shigo da su ba tare da samun izinin ofishin mai baiwa shugaban kasa shawara akan harkokin tsaro ba, wato NSA. Wayannan kayayyaki dai, in ji shugaban hukumar ta kwastam Bashir Adeniyi, za a iya samun kuɗin haraji na miliyan 270 da ɗoriya a cikin su. Abdullahi Aliyu Mai Wada shine kakakin hukumar ta kwastam, kuma ya man karin haske game da wannan kamu da jami'an kwastam suka yi a jihar Rivers da kuma jihar Lagos.
Mun samu damar damƙe wasu makamai guda kusan 844 da kuma alburusai guda kusan sun fi sama da 100,000 da ƙwayoyi duka a Rivers Port da ake kira Onne. Bayan nan kuma mun kuma haɓaka al'amuranmu na bayanan sirri. Wannan karan ma kuma Allah ya ba mu sa'ar kama wayansu makamai guda 55 da kuma wayansu kayayyaki da wanda bai halatta a shigo da wayannan kayayyaki ba sai da abin da ake kira end user certificate wanda ofishin National Security Advisor yake bayarwa. Cikinsu da kwai jirgi da yake tuka kanshi, suna nan kusan guda 148, da kwai irin su rigar kwano, hular kwano da kayayyakin sojoji da kuma camouflage kenan da yawa haka. Abin da dai zai ba jama'a mamaki, wayannan kayan kamar yadda na Rivers din, na Onne Port din da na kuma Lagos din, dukkan su daga Turkey wayannan kayayyakin suke. Shine dai wannan kamu da muka yi.
Wannan dai ba shine karan farko da hukumar ta kwastam ɗin ke irin wannan kamu ba. Ko a shekarun baya ma dai ta yi wannan kamu na makamai a birnin Lagos, abin da ke ɗiga ayar tambaya dangane da wayanda ke shigo da irin wayannan makamai, ganin yadda Najeriya ke ci gaba da fuskantar matsalar tsaro a cikin gida. Dr. El Harun Muhammad darakta ne a cibiyar nazarin manufofi da dabarun raya ƙasashe da nazarce-nazarce na ƙasa da ke Kaduna, kuma ya bayyana cewa akwai buƙatar gwamnati ta tashi tsaye.
Irin waɗannan makamai da ake kamawa ana shigo da su yana ƙara fito da gazawan gwamnati ne, musamman ta fannin tsaro. Wannan yana ƙara nuna cewa ƙasar nan cike take da matsala. Banda ma makaman da ake shigo da su daga Turkiya, daga nan Turai, nan akwai zargi cewa akwai makamai da ake shigo da su ta Kamaru. Makaman da 'yan Boko Haram suke amfani da shi da 'yan bindiga daɗi, duk ta nan ake shigo da su.
Yanzu da fatan 'yan Najeriya shine ganin gwamnati ta tashi tsaye wajen daƙile duk wasu bara gurbi da kuma sumoga da ake na makamai daga ƙasashen ƙetare zuwa Najeriya domin tabbatar da tsaro a cikin gida. Babangida Jibrin, Muryar Amurka, daga Lagos.
A gaida Babangida Jibrin da wannan rahoton. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Sa'annan kuma ana iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa da Facebook da ma dandalin X da Instagram. Yanzu ko ga Aisha da ci gaban labaran duniya.
Ana sa ran cewa NATO za ta tattauna a kan hanzarta matakan shigo da ƙasar Ukraine cikin kawancen tsaron nan na Atlantic, wato NATO, a wurin wani babban taron ƙungiyar wanda za a yi a Washington zuwa makon gobe. Za kuma a tattauna mahimman batutuwan tsaro yayin da ake ci gaba da gwabza fada a yaƙin Rasha da Ukraine da kuma kalubalolin da ake samu a yankin tekun India. Inganta tsaron Ukraine na daga cikin abubuwan da za a tattauna a wurin taron. Sannan kuma akwai batun kalubalolin da suka shafi ƙasar China a cikin jerin abubuwan da za a tattauna a kai, bisa bayanan jami'an Amurka. A tattaunawar shi da Muryar Amurka a jiya Laraba, mataimakin na'ibin daraktan harkokin wajen Amurka Douglas Jones ya ce:
Whether that's supporting Ukraine in its defense against Russian aggression, whether that's
Ko da batun tallafawa Ukraine wajen kare kanta daga hare-haren Rasha ne, ko kuma yin aiki tare da zimmar ƙarfafa juriyar kawayen kawancenmu ta yadda za su fuskanci barazana da kalubaloli daga ƙasar China, ko da barazana ce ta zagon kasa ko kuma barazanar kutse ta hanyar yanar gizo, duk za mu tattauna waɗannan batutuwa a wurin taron. Amurka da ƙawayenta na NATO sun sha faɗa cewa ci gaban Ukraine ya dogara ne da ƙawancen tsaron. Sannan a makon gobe ƙungiyar za ta bayyana ƙwararren matakan da za su daɗa matso da Ukraine ga kai ga cimma burinta.
A Aisha Mu'azu kenan ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To da labarun, sake komawa ga taskar rahotanninmu. Hukumar hana sha da fataucin ababen sanya maye ta Najeriya shiyar jihar Kano ta kalubalanci majalisar dokokin jihar da ta samar da wata doka da za ta tilasta wa 'yan mata da samari su gudanar da gwaje-gwaje domin tabbatar da cewa ba sa ta'ammali da ababen sa maye kafin kulla aure. To sai dai malamai da iyaye na bayyana ra'ayoyinsu akan batun. Mahmud Ibrahim Kwari na ɗauke da ƙarin bayani.
Wata ƙididdiga da hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da sha'anin harkokin ƙwaya da ababen sanya maye ta fitar a shekara ta 2018 ta nuna Najeriya na cikin jerin ƙasashen da ke kan gaba wajen ta'ammali da ababen sanya maye, yayin da jihar Kano ta ɗara sauran jihohi a kan wannan ta'ada. Sai dai tun daga wancan lokaci masu ruwa da tsaki a Kano suka dukufa wajen kawar da wannan matsala. Kuma ya zuwa yanzu za a iya cewa kwalliya ta kama tafarkin biyan kuɗin sabulu, a cewar Abubakar Sadiq Ahmad, kwamandan shiyar Kano na hukumar NDLEA mai yaƙi da ababen sanya maye a Najeriya.
To, fitar da wannan alkaluma a wannan lokaci abu ne wanda ya zaburar da dukkan hukumomi da kuma dukkan jama'a wanda abin ya dama. Aka canza takun yadda ake magance wannan abu a da. Alhamdulillah, zan iya cewa a yanzu haka in dai za a sake iya kididdiga ɗin nan, insha Allah za a ga jihar Kano ta dawo ƙasa a wajen wannan ta'amali da wannan miyagun ƙwayoyi.
To amma duk da haka sai gashi hukumar ta NDLEA na bayyana damuwa game da salon ta'ammali da ababen sanya maye a tsakanin iyalai a Kano, har ma take cewa lokaci yayi da majalisar dokokin jihar za ta kafa dokar tilasta wa 'yan mata da samari da ke ƙoƙarin ƙulla aure yin gwaji kafin waliyansu su amince a yi auren. Kwamanda Abubakar Ahmad ya fayyace dalilansu na yin wannan kira.
Ma'aurata so da dama sukan zo, wasu kuma iyaye ne ko 'yan uwa da suka ga sun shiga cikin damuwa gaba ɗaya, ƙwaya ta yi musu illa. To, a yawancin irin waɗannan mutane da suke zuwa ko ake kawo su neman wani taimako, sai muka lura cewa yawanci wani ne kan ja wani. Za ka ga shi namijin kafin a yi aure yana ta'amuli da miyagun ƙwayoyi, amma ba wanda ya sani. Amma da an zo an yi aure, yau da gobe suna tare, shi a hankali sai ya fara koya mata wannan mummunan ɗabi'a. Ko kuma wani lokaci za ka ga ita budurwar ita take ta'amuli da miyagun ƙwayoyi kafin a yi aure, amma ba wanda ya sani. Za ka ga ita kuma har ta samu nasarar rinjayarsa. To, daga baya za ka ga idan dukansu suna yi, wasu lokuta kuma za ka ga har 'ya'yansu.
Ga alama dai iyaye sun yi maraba da wannan kira na hukumar NDLEA. Barista Aisha Ali Tijani uwa ce kuma mai gwagwarmayar tabbatar da tarbiyya ta gari ga iyali.
Wannan kuduri, ko in ce shawara, mai kyau ce. Na farko, matsalar gane wanda yake shan ƙwayoyi da kuma kare wanda baya sha. Idan mace bata shaye-shaye ta auri miji mai shaye-shaye, matsala ce. Kazalika shi ma namijin, idan kuma dukansu su biyun suna shaye-shaye, wannan wata matsala ce daban, wanda idan su ma suka yi auren za su iya haifar 'ya'ya su riskar da su a cikin irin wa'annan yanayi, wanda shi ma ba hakan ake so ba.
Shi kuwa Malami Hashu Aibu Ungogo, daraktan hulɗa da jama'a a cibiyar koyar da matasa sana'o'i ta Sani Abacha a Kano, na cewa.
Mafi yawancin yaran nan sun fi amfani da kafofin yada labarai na social media. Saboda haka faɗakarwa za ta yi amfani, sannan kuma a yi amfani da guraren taruwar yaran nan kamar irin su makarantu, sannan a yi amfani da malaman masallatan juma'a.
Sai dai Malama Zahra'u Muhammad Umar, tsohuwar mataimakiyar kwamandan Hizba ta jihar Kano, ta ce saka tsoron Allah shine gishirin nasarar dokar idan an yi ta.
In dai har za a yi gwajin doka, to don Allah majalisa kuma ta ƙarfafa kamar su Kiru Reformatory Center da wasu others, ko a na mata daban, ko a sa Kiru din ya zama na maza ma daban, kuma lalle lalle a sa Allah a cikin program din, yadda za a yi counseling yara ba tare da tsangwama. Saboda me? Saboda su kansu mashayan ba a ma san inda suke ba.
Yanzu dai abin jira a gani shine ko majalisar dokokin ta jihar Kano da ma gwamnatin jihar za su amsa kiran samar da dokar ko kuma a'a. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Kano, Nigeria.
A gaida Mahmud Ibrahim Kwari da wannan rahoton. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya samun mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM.
Baya ga haka, ko da yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet voahausa.com ko kuma sashen hausa.com domin sauraren shirye-shiryenmu. Yanzu ko ga shirinmu na gaba.
Jama'a masu sauraron mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin Lafiya Uwar Jiki tare da ni Hauwa Umar. Shirin Lafiya Uwar Jiki na wannan mako zai ci gaba da tattaunawa ne akan